أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Hidayatul Qur'an, wanda a yau matashiyarmu aya ce ta 118 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul An'am, inda Allah Ta'ala yake cewa: فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. Allah Ta'ala na cewa: fakulu mimma dhukira ismullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kai, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun kasance masu imani ne da ayoyinsa kawai. Wannan ayan ta zo ne a bayan kuɓutar, wato bayan jayayya da mushrikai ke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai akan cin wasu dabbobi. Shi to wannan ayan ta zo ne ta yi kankat, ta yi yanke, ta bayyana kuma batansu. Shine aka raka wannan ayan. A ƙarshen ayan Allah Ta'ala yana cewa: inna rabbaka huwa a'lamu biman yadhillu, inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Lalle Ubangijinka, mahaliccinka, shine wanda yake masani, ya fi kowa sanin wanda ya bata daga barin hanyarsa, kuma shine masanin waɗanda yake su ne shiryayyu. To nan maganin malin ya ce: intaqala al-kalamu min dhalika ila tabyin shara'i hadi al-muhtadin. Wannan ayoyin ko bayanan sun taso daga jayayya da mushrikai da bayanin batansu zuwa ga bayanin shari'a da dokoki da Allah ya shirya ba shiryayyu. Sa'annan kuma wa ibtali shara'a al-mudillun, da kuma ɓata shari'o'i waɗanda wato batattu suka shar'anta ma mutane. Tabyinan yuzilu tashabuha wal ikhtilat, irin bayanin nan ko da ke gusar da, yake kawar da kamanceceniya da cuɗanyan zance wasu a cikin wasu. Walidhalika khullilat al-ahkam al-mashru'a lil muslimin. Saboda haka wannan ayan ta sako a sakiyanta, wayannan jerin wayannan ayoyin a sakiyansu suka zo da bayanin hukunce-hukuncen da Allah ya shar'anta ma musulmai. Aka bayyana ta bi addadiha, da ainihin kishiyoyinta, allati kana shara'aha al-mushrikuna wa salafuhum, wa'anda mushrikan zamani da magabatansu su ne suka shar'anta, wanda Allah bai saukar da wata hujja akai ba. Wa ma tush'iru bihi al-fa, a cikin wannan ayan zamu ga cewa wannan ayan ta fara da fa, fakulu. Mala ya ce wa ma tush'iru bihi al-fa, abinda wannan fa take nunawa, min at-tafri'i, na retsantawa, tana nuna wani reshe ne daga cikin magana, yaqdi bittisali hadhihi al-jumla billati qablaha, yana nuni cewa wannan jumlan tana da alaka, tana da dangantaka da jumlan ko ayoyin da suka wuce a gabaninta. Wa wajhu dhalika, yadda abin yake kuwa, anna qawluhu ta'ala, cewa faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa: wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah, idan ka bi mafi yawan mutanen duniya za su batar da kai daga barin hanyar Allah. Wannan tadammana ibtal ma alqahu al-mushrikun, yana kunshe da bata da nuna muni da batancin abin da mushrikai ke sako ma, wato na shubha wanda suke sako ma musulmai a wurin bayanin, a wurin haramta mushe. Iz qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai: taz'umu anna ma qatalta anta wa ashabuka wa ma qatala al-kalbu was-saqru halalun akluhu wa anna ma qatalahu Allah haram. Suka ce kana riya cewa abinda kai da abokanka da kare da mikiya suka kashe duk wa'annan halal ne, amma abinda Allah ya kashe shine haram. Wa anna dhalika mimma shamalahu, wannan ayan yana daga cikin, wato ya ƙunshi bayanin batancin wannan magana da mushrikai ke kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Cewa kai mushe ai Allah ya kashe dabba ta mutu, amma wanda Allah ya kashe ba za ku ci ba, shi wanda kai da sahabbanka kuka yanka, ko wanda karen farauta ya kama, ko mikiya na farauta ta kama, wannan shine halal. Sa'an nan wannan kuma maganan, mimma shamalahu qawluhu wa inhum illa yakhrusun, wannan maganan yana daga cikin abin da wancan aya ta baya ta kunsa na cewa su wayannan mushrikan ba komai suke kai ba illa shaci faɗi ko ƙaddari faɗi ko kuma ainihin ƙarya. Falamma naha Allahu an ittiba'ihim, da Allah subhanahu wataala ya hana yi musu biyayya, wa samma shara'i'ahum kharsan, Allah ya ambaci shari'o'insu da ainihin abin da suke kai akan cewa shaci faɗi. Farra alaihi huna, nan shi ya retsanta magana, ya fita kan wannan maganan, ya kawo wani ɓangare na wannan maganan, bi akli ma dhukira smullahi alaihi, da bayanin abin da, wato cin abin da aka ambaci Allah akai, dabban da aka ambaci Allah aka yanka ta, ai inda qatlihi, a lokacin da aka je yanka wannan dabban, ai ma nuhira aw dhubiha wa dhukira smullahi alaihi, ma'ana abin da aka yanka ko aka soke kamar raƙumi, aka kuma ambaci sunan Allah akan lokacin yankan. Wannan an akli ma lam yuzkar ismullahi alaihi, wannan ayan kuma tana kunshe da bayanin hanin abin da ba ambaci sunan Allah akai ba, hanin cin wannan dabban. Wa minhul maita, yana daga cikin wa'anda ba ambaci sunan Allah akai ba mushi, wacce ita kanta ta mutu ne da kanta, ta mutu ne da kanta, ba ambaci sunan Allah a kanta ba. Fa innal maitata la yuzkar ismullahi alaiha, malai ce domin mushe ba ambaton sunan Allah akai. Walidhalika uqibat hadhihi al-aya, saboda haka aka biyo bayan wannan ayan bi ayati wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Aka biyo bayan wannan ayan da ayan nan da muka karanta cewa lalle shaidanu su ne ke wasu wasin wahayi zuwa ga masoyansu don su ja da ku, idan kuka biye musu kuwa lalle ku mushrikai ne. Fa tabayyana anna al-fa'a litafri', wannan shi ya nuna mana cewa wannan fa'un ya zo ne don ya retsanta magana, ma'ana ya fita daga cikin asalin magana ya je wani ɓangare don ya ƙara warware wannan matsalan. Wal amru fi qawlihi fakulu, cewa da yayi fakulu ku ci, wannan filu amr ne, filu amr ne, ma'ana umarni ke cikin wannan fi'ilin. Wannan fi'ilin yana kunshe da umarni amma na nunin cewa halacci, ba wai dole ne ka ci ba, a'a, ma'ana ba ce dole ka je kai ta cin nama ba, wa inna ana nufin ya halatta, abinda ya halatta gare ku idan za ku ci shine abinda aka ambaci sunan Allah a kai. Wali ma lam yakun yakhtur bi bali ahadin anna ma dhikra smullahi alaihi yahrum akluhu. Sannan kuma ta zo ne da saboda bayanin cewa ai wani bai taba tunanin cewa abinda aka ambaci sunan Allah akai yana haramta a ci ba. Li'anna hadha lam yakun ma'rufan inda muslimin, domin wannan bai zama sanannen abu ne a wurin musulmai cewa eh in an yanka abu da sunan Allah ba a ci ba. Abinda musulmai suka sani shine abinda aka yanka cikin dabbobin da suke halal, asalin su halal ne, aka kuma yanka su aka ambaci sunan Allah akai, to wannan ya halatta a ci. Wala inda mushrikin, haka mushrikai ma su ma ba su da wannan masaniyan cewa abinda aka ambaci sunan Allah akai ba a ci. Ulima anna al-maqsuda min al-ibaha, saboda haka shi aka fahimci abinda ake nufi da wannan fi'ili na fakulu na ibaha na halacci, laisa rafu'ul haraj, ba wai ɗauke laifi ba, na nuna ba laifi ku yi kaza kaza, walakin shi dai ya zo ne, wannan jumlar ta zo ne bayanu ma huwa al-mubah, dan ta bayyana abin da yake shine halal, wa tamyizihi an diddihi, ta zo ne kuma ta ƙara bambance halal daga abin da yake haramun na mushe, wa ma dhubiha ala nusub, da abin da dabbobin da aka yanka su da sunan gumaka. Wal khitabu lil muslimin, da Allah ya ce fakulu ku ci, wannan zancen da musulmai ake. Wa qawluhu ta'ala, da Allah ta'ala ya ce mimma dhukira smullahi alaihi, abinda aka ambaci sunan Allah akai, dalla ala anna al mawsula, wannan yana nuna cewa ma da yazo mimma dhukira smullah, wannan shine ismul mawsul, yana nuna cewa sadiqun ala dhabiha, wannan ya tabbata ne akan abin da aka yanka. Mimma dhukira, abin da aka ambaci sunan Allah, amana abin da aka yanka ba dabban da ta mutu ba. La'anna al-araba, Allah ya ce saboda larabawa sun kasance kanu yadhkuruna inda dhabhi, sun kasance a jahiliya A wato maguzancinsu sun kasance yadhkuruna inda dhabhi, suna ambato a wurin yanka ko wurin sukan dabba, ismal maqsudi bi tilka dhaka, sunan wanda ake nufi da wannan yankan. Wato in ana nufin wannan abin na Allah ne, shi su ambaci sunan Allah. Idan suna nufin wani gunki ne, shi su ambaci sunan gunkin. Yajharuna bi dhikri ismihi, suna bayyana sunan wanda za a yi yankan don shi, ko aljanni ko wani gunki da sauransu. Walidhalika, saboda haka ne, ƙila fihi, aka ce uhilla bihi li ghairillah, abin da aka cire murya da shi da wani Allah a wurin bayanin haramci. Ai u'lina, aka sanar da cewa sunan wani Allah aka sanar akan wannan abin yankan. Wal ma'ana, ma'anan ayan shi ita ce kulu almuzakka, ku ci wanda aka yanka, wala ta'kulul maita, kar ku ci mushi. Wannan takaitaccen ma'anan ayan kenan. Ku ci daga abin da aka yanka kuma aka ambaci sunan Allah a kai, amma ban da mushi. Fama zukira smullahi alaihi, cewa abin da aka ambaci sunan Allah a kai, malai ce kinayatun anil mazbuh, wannan kinaya ce akan abin da aka yanka. Li'anna tasmiyata, saboda ambaton sunan Allah bismillah, innama takunu inda dhabhi, tana kasancewa ne a lokacin yanka. Wa ta'liqu fi'l al-ibaha bima dhukira smullahi alaihi, da ya ce kulu mimma dhukira smullahi alaihi, aka rataye wannan fi'ili na halacci akan abin da aka ambaci sunan Allah akai, afhama, ya fahimtar da cewa anna ghaira ma dhukira smullahi alaihi la ya'kuluhu almuslimun, ya fahimtar da cewa dabban da ba ambaci sunan Allah akai ba, musulmai ba sa ci. Wa hadha al-ghayr, wannan wani da aka ambaci sunansa, wa hadha al-ghayr yusawi ma'anahu ma dhukira ismu ghayri Allah alaihi, wanda ba ambaci sunan Allah ba, ma'anan shi yana daidai da, wato idan ba ambaci sunan Allah kai ba, yana daidai da wanda aka ambaci sunan wani Allah a kai. Saboda haka idan aka zo yanka, in an ambaci sunan Allah, dabban ta halatta, ma'ana cikin dabbobin da yake dama halal ne. Idan ba ambaci sunan Allah ba, ta haramta. Haka kuma mushe ya haramta. So wa'annan shine bayanin. Li'anna adatahum, saboda su al'adansu a dama can jahiliya, alla yadhbahu dhabihatan illa dhakaru alaiha ismallah, ba su yanka wata dabba shi sun ambaci sunan Allah akai. In kanat hadiyan fil hajj, bare ma idan ta kasance hadaya ce a wurin aikin haji, sunan Allah suke ambato. Aw dhabihatan lil ka'ba, ko a bar yanka ce aka yi a bakancinta za a yanka ma Ka'aba, nan ba suna ambaton sunan Allah akai. Wa in kanat qurbanan lil asnam, idan ta kasance dabba ce da za a yanka ta saboda kusanci da gumaka, aw lil jin, ko aljannu, zakaru alaiha ismal mutaqarrabu ilai, shi su ambaci sunan wanda ake neman kusanci da shi akan wannan dabban. Fasara qawluhu, saboda haka shi faɗin Allah ta'ala da yake cewa fakulu mimma dhikra smullahi alai, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah akai, wala isma ghairihi, ba sunan wani Allah ba. La'anna tarka dhikra ismallah, saboda barin ambaton sunan Allah, bainahum, a tsakaninsu, la yakunu, baya kasancewa, illa li qasdi tajannubi dhikrihi, shi dai saboda manufan wato nisatan ambaton Allah. Sukan yi da gangan suke ambaton sunan Allah su yi yankan. Don me? Dan dama suna gudun kasu ambaci sunan Allah akai. To shine Allah ce duk abin da ba ambaci sunan Allah akai ba, ya haramta ga musulmi. Wa ulima min dhalika aidan annahyu an akli almaytati wa nahwiha. Wannan ayan ta ƙara nuna mana cewa an yi hani akan cin mushe da makamancin mushe. Mimma lam tuqsad zakatuhu, na dabban da ta mutu wanda dama ba a yi nufin yankanta ba, haka kawai ta mutu. La'anna dhikra ismallah, saboda ambaton sunan Allah, aw ismi ghairihi, ko sunan wani Allah, innama yakunu inda iradati dhabi alhayawan, tana kasancewa ne a lokacin da aka tasan ma yanka dabba. Lokacin da aka tasan ma yanka dabba, lokacin ne ake ambaton ko sunan Allah ko sunan wani ba Allah ba. To wanda dama ita kanta ta mutu, ita ba da ita ke ba, ita mushe ce. Kama huwa ma'rufun ladaihim, kamar da yake wannan sanannen al'amari ne gare su. Fadallat hadhihi aljumla, wannan jumla fakulu mimma dhukira smullahi alai, tana nunin ta'yin akli ma dhukiya duna almaita, tana nunin ayyana abin da aka yanka ba mushi ba. Ku ci abin da kuka yanka, Kuma kuka ambaci sunan Allah akai, banda mushi. Bina'an ala urfil muslimin, an gine ta ne kuma akan sanin musulmai, li'anna nahya muwajjahun ilaihim, saboda wannan hanin musulmai aka yi fuskanta da shi. Wa mimma yu'ayyidu dhalika, malam ya ce abin da zai ƙara ƙarfafa wannan magana, ma fil Kashaf, abin da zo cikin littafin Kashaf na Zamakhshari, anna al-fuqaha ta'awwalu qawlahu al-ati, cewa malaman fiqh sun fassara wannan ayan da Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kar ku ci abin da ba ambaci sunan Allah akai ba. Ya ce bi annahu arada bihi al-maita, malaman fiqh suka ce ana nufin mushe, kar ku ci mushe. Wa bina'an alaihi, dori akan haka, wa bina'an ala fahmi an yakuna kad dhukira ismullahi alaihi, dori akan fahimtan cewa an ambaci sunan Allah akai inda zakati, a wurin yankansa, duna ma dhukira alaihi ismu ghairillah, kuma bayan abin da aka ambaci sunan Allah, akhdhan min maqam al-ibaha, saboda fahimta daga ainihin makamin nan na halacci, wal iqtisar fihi ala hadha, da kuma takaita akan wannan halaccin, duna ghairihi, kuma bayan waninsa. Malai ce walaysa fil ayati sigatu qasr, wannan ayan bata zo da siga ko salo na ƙayyade magana ba, wala mafhumu mukhalafa, babu kuma mafhum, wato fahimta da ke saba ma ayan. Walakin na ba'daha min dalalati sarih al-lafz, shi dai malai ce akan fahimci ƙaidin ko a fahimci mafhumin mukhalafa daga ainihin sarihi ko kuma zahirin lafazin ayan, wa ba'daha min siyaqi, wani lokacin kuma ana fahimtar mafhumin mukhalafa daga ainihin koro ayan ko siyakin ayan. Malam ya ce wa ala lil isti'la, ainihin kalman da ya ce fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, wannan kalma ta ala tana zuwa ne da ma'anan istila, do abu na kan wani abu, wani abu na kan wani abin. To amma a nan istila majazi ne, wato ba ana nufin istila haƙiƙi wani abu ne aka ɗora kan abu ba, wa inna ma ana nufin ala shiddati istisali fi'l dhikri bidhati adh-dhabiha, akan wato ana bayani ne akan matsananciyar alaƙanta wato ambaton Allah a lokacin da za a yanka abin. Ma'ana ba ka a zauna gefe sai an ambaci sunan Allah sannan daga baya a tashi a je yankan abin. A'a, ana son a lokacin da aka daga wuka ko abin yanka, a lokacin da za a yanka, dab da wannan lokacin za a ambaci sunan Allah a kai. Wannan abin da ala take nuni kenan. Bi ma'ana an yuzkar smullahi alaiha inda mubasharati zabhi la qablahu aw ba'dahu. Wa qawluhu, da Allah ta'ala ya ce in kuntum bi ayatihi mu'minin. Wannan malam ya ce in kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun kasance mu'minai ne da ayoyinsa, ya ce taqyidun, an ƙayyade shi ne lil iktisar al mafhum min fi'l al ibaha, saboda takaicin da ke cikin fi'ilin nan na halacci, shi aka ƙayyade shi da imanin su da ainihin ayoyin Allah. Wa ta'liq al-majrur bihi, da ya ce alaihi aka allaka shi da fi'lul ibaha, wa huwa tahridun ala iltizami dhalika, wannan magana ne a kaikaice akan nuna cewa lazim ne tun da ku mu'minai ne, to ya lazimce ku idan za ku ci dabba ku ci abin da aka yanka, ko kuma a lazimin imanin ku da ayoyin Allah, lazimin imanin ku da ayoyin Allah shi ke nuna cewa to lalle ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kai, banda wanda ba ambaci sunan Allah a kai ba. Kuma yana nuna cewa kada a yi ainihin wato sakaici a cikin wannan imani din ko yanka ainihin cin abin da Allah ya aka ambaci sunan Allah a kai. Hatta ju'ila min alamati kauni fa'ilihi mu'minan, har saboda a lazimci cin abin da Allah aka ambaci sunan Allah kai, shi yasa ma aka nuna cewa wannan shine alaman kasancewan mai shi mai imani ne. Cin dabban da aka ambaci sunan Allah kai shine alaman da ke nuna cewa kai mu'mini ne. Wa dhalika haythu kana shi'aru ahli shirk dhikru ismi ghairi Allah ala mu'zam adh-dhaba'ih. Malam ya ce haka kuwa saboda al'adar mushrikai abin da suka saba shine cin wato shine wato ambaton sunan wani Allah akan mafi yawancin ababen da suke yankawa, abin da aka san su da shi kenan. To amma mu'mini baya cin wani abu sai wanda aka ambaci sunan Allah akai. Fa amma tarku tasmiya, mala ya ce amma barin ambaton Allah, yin basmala a wurin yanka, fa in kana li qasdi tajannub dhikrillah, idan an ƙi ambaton sunan Allah Saboda a guje ma ambaton Allah ne, fa huwa musawin li dhikri ismi ghairillah, wannan yana daidai da ambaton sunan wani Allah. Abu ne, dabba ce aka zo a yanka ta, da aka zo saboda ka ambaci sunan Allah, sai aka yi da gangan ba ambaci sunan Allah ba, kuma ba a ambaci sunan kowa ba, aka yanka ta. Ita ma wannan bata halatta ga musulmi ba. Wa in kana li sahwin, wannan in kuma mantuwa aka yi aka yanka dabban a bisa mantuwa, ba ambaci sunan Allah ba, fa hukmuhu yu'rafu min adillati ghairi hadhihi al-aya. Hukuncin wannan ana samun ta ne cikin wasu dalilai banda wannan ayan, kamar inda Allah ta'ala yake cewa, daga cikin inda Allah ta'ala yake cewa rabbana la tu'akhidna in nasina. Wannan ayan na nuna cewa mantuwa Allah baya kama mu akai. Da kuma daga ciki kuma irin hadisi nan da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa rufi'a an ummati al-khata'a wan nisyan, an ɗauke ma al'ummata kurakurai ko kuskure da mantuwa. Sai Allah ta'ala ya ce وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Wannan ayan Allah ta'ala ya ce wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi, me ke samun ku ne ba ku cin abin da aka ambaci sunan Allah akai? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, alhalin Allah ya fayyace muku, ya muku dalla dallan abin da ya haramta muku, illa matturirtum ilai, sai dai abin da aka wato buƙata ta buƙatar da ku ga ci na abin da aka haramta. Wa inna kathiran, lalle mafi yawan mutane, mafi yawan batattu, la yudilluna, suna batar da mutane, wasu suna batar da wasunsu, bi ahwa'ihim, a bisa son zuciyarsu, bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba. Wa inna rabbaka huwa alam bil mu'tadin, lalle Allah ubangijinka shine masanin masu keta iyakan Allah. Wannan ayan wa malakum alla takulu mimma dhukira smullahi alai atafi ne ta zo akan faɗin Allah fakulu mimma dhukira smullahi alai, kuma har yanzu ana zantawa ne da musulmai, wal khitabu lil muslimin. Wa malakum, ma da ya zo a nan, wato wawun da shine harfin ataf, ma kuma a nan aka ce lil istifham ne, kuma wannan istifhamin ana amfani da ita ne fi ma'anan nafi, ai la yathbutu lakum adam al-akli mimma dhukira smullahi alai, bai tabbata muku rashin cin abin da aka mace sunan Allah akai bai tabbata gare ku. Ma'ana kulu mimma dhukira smullahi alai, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah akai. Wallamu lil ikhtisas, lamun da ya zo cikin wa ma lakum, lakum ɗin nan aka ce wannan lamun tana ba da ma'anan wariya. Wahiya zarfun mustaqirrun wa hiya zarfun mustaqirrun khabar, amma wannan zarf ne da ke nuna tabbacin abu wanda take ta zo da baya, wato daga labarin ma, ai mastaqarra lakum, abin da ya tabbata gare ku, ya tabbata muku. Walam yafsah ahadun min al-mufassirin, mala ya ce babu wani daga cikin malaman tafsiri da ya bayyana an waje atafi hadha ala ma qablahu, akan ya yi bayani akan huskan atafin wannan ayan akan ayan baya. Wala an da'i ila hadha al-kitab, ba kuma wani malamin tafsirin da ya nuna me ya kawo wannan khitab a nan, wannan zance a nan, siwa ma naqalahu al-Khaffaji. Mala ce shi dai abin da aka samu na abin da Khaffaji ya ciro ya ainihin rubutu a littafinsa fi hashiyat tafsir, inda ya ce amman laqabahu Alamul Huda, wanda ya yi mai lakabi da Alamul Huda, wala'allahu ana bihi a Sharif al-Murtada. Mala ya ce ko dai yana nufin Sharif al-Murtada ne. Shi al-Khaffaji ya nakalo cewa shi al-Murtada, Sharif al-Murtada, ya ce anna sababa nuzul hadhihi al-aya, sababin saukan wannan ayan, anna al-muslimina kanu yataharrajuna min akli at-tayyibat, cewa musulmai sun kasance suna wato ganin laifin cin wasu ko suna damuwa daga cin wasu tsarkaka ko daɗaɗa ko halal na wasu ababen da aka halatta musu, takashufan, saboda wato takashufan, saboda wato abin nan kenan, wato takashufan wata zahudan, saboda nuna zuhudu da kuma kankamo. Wala'allahu yuridu tazahudan an aklil lahm. Mala ya ce ko dai yana nufin Nan mai magana anan shine Ibn Ashur. Malai ce ko dai yana nufin guje ma cin nama, fa yakunu qawluhu, to a lokacin shi wannan ayan ta kasance ma'anarta wa malakum alla takulu bima dhukira smullahi alai istitradan, ta zo ne ƙarin bayani ne akan wancan ayan, bi munasabati qawlihi qablahu, saboda munasaban faɗan Allah da yake gabanin wannan ayan, fakulu mimma dhukira smullahi alaihi. Wa hadha yaqtadi anna al-istifham musta'malun fil law. Malai ce wannan bayanin ko an aka je da shi akan haka yana nuna cewa wannan istifham wa malakum alla takulu mimma dhukira smullahi alaihi ta zo ne a fuskan zargi. Wala ahsibu ma qalahu hadha al-mulaqab bi alam al-huda sahihan. Ibn Ashur ce bana jin abinda wannan malamin da aka yi malakabi da cewa alamul huda, bana jin cewa wannan bayanin nashi ya inganta, bai inganta ba. Wala sanada lahu aslan, yace wannan maganan ma shi kawai dai shi ya faɗa, ba shi da sanadi. Mun san cewa a ilimin shari'a duk wata magana da zaka kawo to lalle ya kamata kana da sanadi muttasil daga malaminka, daga malamin shi, daga har zuwa kan tabi, har zuwa kan sahabbai. In ya tsaya nan babu laifi, in ya fita kan sahabbai ya koma kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dama abin da aka fi so kenan. To wannan maganan kuma ne ce ba shi da sanadi. Qala Tabari, Imam Tabari yace wala na'lamu ahadan, ba mu san wani ɗaya min salafi hadhihi al-umma, daga cikin magabatan wannan al'umma, kaffa an akli ma ahallallah min adh-dhaba'ih, wanda ya ƙi cin abin da Allah ya halatta na ainihin ababen yanka ba. Wato malam ya kawo wannan bayanin Imamu Tabari saboda ya ƙara ƙarfafa maganan shi wannan da aka al-Khafaji ya ɗauko maganan shi cewa shine alamul huda, cewa wannan maganan bai inganta ba. Har Imamu Tabari ya ce mu ba mu san cikin sahabbai wani ya ƙi cin halal na dabban da aka halatta ba, balle a kawo wannan ayan akan huskan zargi. In ji Ibnu Ashura ce wal wajhu indi, wana nan zai rinjayar da kauli kenan. Yace abinda nake gani anna sababa nuzuli hadhihi al-aya, cewa sababin saukan wannan ayan ma taqaddama anifan, shine abinda ya gabata a dazu, anna cewa min anna al-mushrikin qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa lil muslimin, cewa mushrikai ne suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ga musulmai kuma, lamma harrama Allahu akla al-maita, da Allah ya haramta cin mushe, shi suka ce ana akulu ma naqtul wala na'kulu ma yaqtulu Allah, yanzu mun ci abin da mu muka kashe amma ba za mu ci abin da Allah ya kashe ba. Ya nuna almaita, suna nufi mushe. Fa waqa fi anfusi ba'd almuslimina shay, da mushrikan suka yi wannan maganan, shi wasu daga cikin musulmai suka ga kaman maganan nasu kaman fada kanshin gaskiya. Fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da wannan aya don ya rabe wancan wannan gaddaman, ya kuma ɗauke su daga barin wannan fahimtar da wasu wasin da mushrikan ke kawo musu. Ya ce wa malakum Allah ta kulu mimma dhukira smullahi alaihi, me ke samun ku ne da ba kwa cin abin da aka ambaci sunan Allah akai? Ai fa anba'ahumullahu bi ibtali qiyas al-mushrikin, shine Allah ya nuna musu, ya sanar da su cewa da batancin wannan shubha da kiyasi da mushrikai suka kawo, wanda ke ainihin sa musu wahami bi anna al-maitata aula bil akli, da cewa mushe ma shi yafi dacewa da ci mimma qatalahu adh-dhabihu bi yadihi, da fiye da abin da ma mutum ya yanka. Domin su mushrikan suna cewa ah, wannan Allah ya kashe, wannan kuma ku kuka kashe. To filan na ne abinda Allah ya kashe ya fi daraja da abinda mutum ya kashe. To shine Allah ya ce musu a ba haka za a yi ba, wanda aka ambaci sunan Allah akai shi kawai na halatta muku, kawai magana ya kare. Fa abdallahu linnasi alfarqa bayna almaytati wal mudhakka, to shine Allah ya bayyana ma mutane bambancin tsakanin mushe da wanda aka yanka. Me bambancin su? Ambaton sunan Allah akai. Bi anna al-mudhakka dhikra ismullahi alayhi wal mayta la yuzkar ismullahi alayha wa huwa fariqun mu'athir, cewa wanda aka yanka a mace sunan Allah, mushe kuma ba mace sunan Allah. Wannan kuma wannan shine maraba wanda yake mai tasiri na gaske. Da Allah ta'ala ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, lalle ya fayyace muku, shi Allah ya fayyace muku, yayi muku bayani dalla dalla na abin da ya haramta muku. Aka ce nan jumlatun fi mawdi'il hal, wannan jumla mahallinta ne, ma'ana alhalin Allah ya fayyace muku, to ya za ku yi kaza kaza kaza, tana bayanin abin da ke gabaninta. Ai la yasuddukum shay'un min akli ma ahallallahu lakum, ka ku bari wani abu ya hana ku cin abin da Allah ya halatta muku, li'anna Allah qad fassala lakum ma harrama alaikum, saboda Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya haramta muku. Fala ta'aduhu ila ghairihi, ka ku tsallake abin da Allah ya muku bayani ku je ku kama wasu bayanan daban.
Fa zahiru hadha anna Allah qad bayyana lahum min qablu. Zahirin wannan ayan da ya ce wa qad fassala lakum yana nuna cewa ai dama bayanin haramun ya riga ya gabata. Ma harramahu alaihim min al-ma'kulat, bayanin abin da Allah ya haramta musu na ababen na abinci, ababen da ake ci, ya riga ya gabata. Fala'alla dhalika kana bi wahyin ghayr al-Qur'an. Mala ya ce watakila wannan bayanin da Allah ya riga ya musu ya zo ne da wata wahayi daban ba Qur'ani ba, kamar hadisi. In ji al-Imam Tantawi a cikin tafsirinsa ya ce ala lisani rasulikum, Allah ya bayyana muku abin da ya haramta muku a harshen manzon ku sallallahu alaihi wasallam, ma harrama alaikum min al-mat'umat, abin da ya haramta muku na ababen da ake ci. Saboda wannan sura, a ƙarshen suran akwai bayanin ababen da Allah ya haramta. To amma yanzu ana cikin tsakiyar suran, ba a zo ƙarshe ba. Kuma malamai suka ce idan ana nufin ayan da ta zo cikin Suratul Ma'ida ne, hurrimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinzir da sauransu, shine inda Allah ya bayyana haramun da sauransu. Aka ce a'a, ai wannan sura makkiya ce bittifaq, yar Maka ce da ittifaqin malamai gabaki ɗaya. To kuma bayanin wannan abin ba shi cikin wata sura. To saboda haka ana ya ce wa qad fassala lakum, Allah ya riga ya fayyace muku, ya riga ya muku bayanin abin da ya haramta muku. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana muku kafin ma saukan wannan suran. In ji Imam Razi ya ce, qala Imam Razi, Imam Razi yake cewa anan, wa qad dallat hadhihi al-aya, wannan ayan tana nunawa ala anna al-qawla fi ad-din. Imam Razi ce wannan ayan tana karantar da mu cewa zance a cikin addini, magana a cikin addini, lamarin addini, bi mujarrad taqlidi haramun. Da kawai ka ji wani na yi ne, kawai ka ga wani na, kawai kana kwaikwayon shi kana magana, ba da ka san isnadi ko inda ya ɗauko magana ko hujjan maganan ba, ya ce wannan haramun ne. Li'anna alqawla bit taqlidi qawlun bi mahdh hawa, saboda magana mutum yana kwaikwayon wasu yana magana, ya ce magana ne kawai da tsantsan son zuciya. Sa'annan wannan ayan fihi dalalatun ala anna al-asl fil ashiya al-ibaha. Wannan ayan tana nuna mana cewa asali cikin komai halal ne, illa ma ja'a ash-shar'u tahrimuhu, shi dai abinda shari'a ta zo da haramci. Mana banda to akwai ababen da yake shari'a, abinda yake cikin shari'a, shi dai abinda mana a shar'ance mutum bai iya aikata wani abu shi abinda Allah ya ce je ka aikata in baka lada kaza. Amma a al'adance, kamar maganan cin abinci, wasu tufafi da sauransu, komai halal ne, shi dai abinda shari'a ta zo ta ce a'a, banda kaza, banda kaza, ta haramta. Saboda haka asali cikin, aka ce al'asul fil ashiya al-ibaha, asali cikin ababa shine halacci, illa ma ja ash-shar'u bi tahrimihi, shi da abinda shari'a ya zo da haramcin shi. Zamu ga cewa ababen da aka haramta cikin ababen da ake ci kaɗan ne. Duk ababa ga abinci gaba ɗaya, duk abin sha gaba ɗaya halal ne, shi dai abinda shari'a zo ce banda kaza, banda giya, banda abu mai sa maye, banda kaza kaza kaza. To shine malamai suka ce wannan ayan wa kad fassala lakum ma harrama alaikum, ko kuma wa kad fussila lakum ma hurrima alaikum ala qira'a, har ga an bayyana muku abin da aka haramta muku, yana nuna cewa asali cikin ababen ci ko ababen mu'amala da mu'amalantarwa halal ne, shi dai abin da shari'a ta zo ta haramta. Kamar yadda suke cewa kuma asali cikin ibada haramci, shi dai abin da shari'a, wato haramci, shi dai abin da shari'a ta ce yi kaza a baka lada, yi ibada kaza a baka lada, yi ibada kaza a baka lada. Malam ya ce wala yasihhu an yakuna al-muradu ma fi akhir hadhihi sura min qawlihi. Nan kamar malam na yi wasu malaman raddi ne wayanda suka ce da ya ce wa kad fassala lakum ma harrama alaikum, suka ce shine kul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Malam ya ce a wannan ba zai yiwu a ce wannan ayan bane, la'anna hadhihi sura nazalat jumlatan wahida. Me yasa ko ba zai yiwu a ce wannan aya ba? Saboda wannan sura ta sauko ne bai ɗaya. To bai yiwu a ce kuma ayan da ta zo daga baya ita ta fara bayani. A'a, inda suran ta zo ne wato a daddatse, za a ce a ai wancan ayan ta gabaci wannan ayan saukowa. To saboda haka ba zai wannan fassarar ba zai tafi ba. Fadhalika Ta'akkadu bi an yakuna al-mutaakhir fi tilawati mutaqaddim nuzul. Inda suran ya sauko a rarrabe ne, da zai yi a ce wanda ya zo ta ƙarshe shine ya fara sauka. Wala an yakuna al-muradu ma fi suratul ma'ida, kuma bai yiwa a ce ai abin da ake nufi suratul ma'ida, saboda ita suratul ma'ida ma ta zo a ƙarshe, tana daga cikin surorin da suka zo suka sauko a ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul an'am kuma ta gabace ta. Saboda haka wannan ba inda za a raba wa kad fassala lakum ma harrama alaikum, shi dai a ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya muku bayani wannan abin da aka haramta muku. Wa qawluhu ta'ala, da Allah ta'ala ya ce illa matturartum ilai, shi dai abin da aka buƙatar da ku zuwa gare shi. Wannan istisna'i ne da yake yana togi ababen da aka haramta muku lokacin da aka shiga cikin wahala, cikin matsuwa, cikin yunwa, har da ake ganin in ba a ci wani abu ba, a samu wani abu an ci ba, za a iya hallaka ko za a iya mutuwa. To lokacin ne ya halatta a ci abin da yake cikin haramun ne. Shine ya ce wannan, ya ce fa innal muharramat anwa, ababen da Allah ya haramta suna nan nau'i nau'i daban-daban ne. Ustuthniya minha ma yuttaru ilaihi, an toge ma mutum, an ba mutum dama ya ci abin da ya buƙata ta buƙatar da shi zuwa ga ci, min afradiha fa yasiru halalan, a lokacin shi ya zamo abin ya halatta gare shi har zuwa lokacin da wannan bukatan za ta kau. Fa huwa istisna'un muttasil, mala ya ce wannan istisna tana haɗe ne da cikin da ma da ya zo a gaba, min ghairi ihtiyajin ila ja'ali ma fi qawlihi maddaratun masdariya. Saboda haka ma a nan aka ce mausula ce, kuma wannan wato istisna'i muttasil ne, ba a bukatan shi an maida ma ta zama masdariya. Wa qara'a Nafi'un wa Hamza wal Kisa'i wa Asim Abu Ja'far wa Khalaf wa qad fassala bi bina'i al-fi'l lil fa'il. Su wayannan malaman Nafi da Hamza da Kisa'i da Asim da Abu Ja'far da Khalaf duk suna karanta, wato jumhur kenan, suna karanta wannan ayan wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Wa Ibnu Kathir da Abu Amr da Ibnu Amir da su kuma suna karanta shi wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum. Shi dai Nafi da Hafs da Asim da Abu Ja'far suna karanta ma harrama bil bina'i lil fa'il, wa qara'ahu al-baquna bil bina'i lil majhul. Sauran kuma suna karanta shi a kan bil bina'i lima lam yusamma fa'iluhu. Shi malam ya ce wal ma'ana fil qira'ati fihi ma wahid, bayanin da ya zo ma'anan cikin wannan kira'a biyu, fussila lakum, fassala lakum, ma hurrima alaikum, ma harrama alaikum, duk ma'anan su ɗaya, bai canza ma'ana. Allah ta'ala ce wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm, lalle da yawa na batattu suna batarwa bi ahwa'ihim, da son zuciyarsu, bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba, ba da wata hujja ba. Nan wato Allah subhanahu wataala yana tsoratar da, yana ma mutane kashedi ne na wato rashin bin yawan yawan mutane. Wa inna kathiran, ma'ana aka ce a nan tahdhirun an ittiba'i kathirin minan nas. Allah na mutane kashedin bin yawancin mutane. Wani zaka ga ya iya tsara magana, yana da zaƙin baki ko yana da zaƙin murya. To kaka bari wannan ya ruɗe ga kai mai hankali. Mai hankali yana bin hujja ne, ba yana bin wani ya ce wani ya ce ba ne, domin hujja ta girmi kowa, ta riga kowa. A zamanin nan namu kuwa, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi shine wannan social media ko internet. Jama'a, internet ɗin nan mutum ke zama ya yi rubutu ko ya yi magana ko ya yi video. Saboda haka ba komai ka gani kan internet ko akan social media shi ke nuna cewa abin nan daidai ne ko abin nan halal ne ko abin nan hujja ba ne. A mutum ke zama ya tsara, yadda mutumin kirki ke zama, mutanen ƙwarai masana ke zama su rubuta magana, su rubuta littafi, su yi wa'azi, su yi bayani. Haka mutanen banza ma ke zama su ma su yi bayani, su yi irin nasu taɓargazan. Saboda haka mai hankali yana ɗaukan magana ne na hujja. Wa alamatuhum anna da'watahum ghairu mabniyatin ala burhanin wa hujja. In ji Ibn Sa'di ya ce alaman masu batar da mutane, alaman da za a gano su shine da'awan da suke yi ba shi da wato madogara, ba hujja a kai, babu dalili a kai, shi dai kawai ra'ayi da ba mu yadda, ba mu kaza kaza. A'a, wa inna ma yujadu lahum shubha, shi dai ana samun wasu shubuhohi ne da suke da shi. Eh, abu kaza yayi kama da abu kaza, eh to saboda abu kaza yayi kaza shi yasa mun yi kaza. A'a, shi a musulunci, a musulunce Abinda aka ce maka yi shine za ka yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarin mu, ma'ana cikin addinin mu nan, wanda baya ciki, abin mayarwa ne. Ko wani wata ruwaya kuma ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda ya aikata wani aikin da ba umarnin mu akai, ba mu muka sa a yi ba, ba mu muka ce a yi ba, wannan abin mayarwa ne. To wannan shine magana. Zaka ga wasu mutane cewa cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne. A'a, cewa annabi bai yi ba ai shine hujja. Domin annabi ya ce abin da ba shi ciki ko ba mu yi umarni a yi ba, abin mayarwa ne. To wannan magana ya kare. Saboda haka masu cewa cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne, ku koma ku duba da kyau. Abinda annabi bai ba, shi cewa annabi bai yi ba hujja ce mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abin da ba mu sa ka yi ba ko abin da daman baya ciki, ta ayin bai yi ba din baya ciki kenan. Saboda haka ina jan hankalin masoya a koma kan wannan magana cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ce. A annabi bai yi ba hujja ce. Alaman da ake gano masu batar da mutane shine da'awarsu babu hujja a kai, wai kawai dai suna magana ne a bisa son zuciya. Fa ha'ula'i mu'tadduna ala shar'illah, ha'ula'i mu'taduna ala shar'illah. Malai ce wayannan masu ƙetare iyaka ne akan shari'an Allah, akan addinin Allah. Domin addinin Allah, me aka ce addinin Allah na Allah ne. Allah shi ke da hurumin halattawa, sawa da hanawa, shi ke da hurumin halattawa da haramtawa. Mun ga mushrikai a baya sun zo da shubuha suke kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai, yaya abin da ku kuka yanka za a ci kan abin da Allah ya kashe ku ce ba a ci. Wannan shubuhan tana da ƙarfi, hatta soma jan hankalin wasu daga cikin musulmai. Allah ya saukar da aya ya ce ba haka za a yi ba. Kamar lokacin da suka ce ai riba da ciniki ma iri guda, Allah ya ce a innamal bai'u mithlur riba. Da suka ce innamal bai'u mithlur riba, shi Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Da suka ce innamal bai'u mithlur riba, ai da riba da ciniki duk abu ɗaya ne, duk riba ake karawa. Sai Allah ya ce eh to Allah dai ya halatta ciniki ya haramta riba. Haka magana ya kare. To nan da Allah ya ce wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm, Nafi da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da Yaqub suna karanta shi bi fathil liya, la yadhilluna, yani lalle yawancin mutane la yadhilluna, su kansu suna bacewa, mana sun bace, sun bata saboda bin son zuciya ba da ilimi ba. Akan kira'an Asim da Hamza da Kisa'i da Khalaf suna karantawa la yudhilluna, ma'ana suna batar da wasu. So a lokacin shi ya zama kira'a bin duka shi ya ba da ma'ana biyu. Sai a ce wa inna kathiran la yadhilluna wa yudhilluna, yawancin mutane sun bata kuma suna batar da wasu bi ahwa'ihim, da dogara da son zuciya ba da hujja ba, bi ghairi ilm, ba da ilimi ba. Ba'un da ya ce bi ahwa'ihim, aka ce wannan ba'un lissababiyya ne, ta zo ne da bayanin sababi, ma'ana saboda son zuciya ba da ilimin da yake ba, na wannan maganar nasu baya haɗe da ilimi. Allah ta'ala ya ce bi ghairi ilmi, aka ce wal muradu bil ilmi, abin da ake nufi da ilimi a nan al jazmul mutabiq lil waqi, magana da yake yanke wanda yake dacewa da waqi'i an dalil, ga dalili, wanda ya dace da waqi'i kuma ya fito daga dalili. Wa haka ka kaulihi ta'ala, wannan kaman faɗa Allah madaukakin sarki da yake cewa in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun, su ba komai suke bi bai sai dai zato da ainihin shaci faɗi. To wannan yayi daidai da irin wannan ayan da wannan ayan da muka karanta yanzu da wannan ayan da muke cikin fassara da ya ce wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm, ya wato suna ba da ma'ana iri ɗaya na cewa batattu ko mushrikai suna wato gina shari'ansu ne a bisa son zuciya ba da ilimi ba. Wa min haula qadatul mushrikin fil qadim, daga cikin waɗanda ke batarwa shugabannin mushrikai tun a da, kaman Amr bin Luhai, wanda shine wanda ya kirkira ma mutanen jahiliya bautan gumaka, inda yayi tafiya ya je wata ƙasa, ya je ga suna bautan gunki, abin ya bashi sha'awa, shi ma kawai shi ya siyo gunki ya zo ya ajiye ma mutanen Makka suka shiga bauta. Ka haka kuma kaman wayanda suka biyo bayan su, kaman wayanda suke cewa ma qatalallahu aula bi an na'kulahu mimma qatalna bi aidina, abin da Allah ya kashe shi yafi dacewa mu ci da abin da mu muka kashe da hannunmu.
Wa qawluhu ta'ala, da Allah ta'ala yake cewa inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lalle Ubangijinka. Nan akwai wato idafa, nan aka ce idafatu tashrif, lalle Ubangijinka. Allah na zantawa da musulmai, nan shi aka yi iltifat, Allah ya juyar da maganan, yana zantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce lalle Ubangijinka mahaliccinka, huwa a'lamu, shine kawai, huwa shine kawai, domin wannan takdim, wannan damir al-fasl yana bayanin ikhtisas ne. Huwa shine kawai Allah, a'lamu masani, bil mu'tadina, da waɗanda suka ƙetare iyaka, suke addinin su a bisa son ra'ayi ko son zuciya ba da hujja ba. Malam ya ce wannan tadhyil, wato wannan ƙarfafa zance ne da wa fihi i'lamun lir rasul sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma yana sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi tawa'udillahi haula'i ad-dallin al-mudillin, da narko da Allah ke ma waɗannan batattu masu batarwa. Fal ikhbaru bi ilmi Allah bihim, labarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa Allah yana sane da su, kinayatun an akhdhihi iyyahum bil uquba, kinaya ce da ake nuna cewa Allah zai kama musu da azaba. Wa annahu la yuflituhum, cewa Allah ba zai bar su tsere ba. Wa li'anna kaunahu aliman bihim, saboda kasancewan Allah masani ne da su, ya san su, la yahtaju ila al-ikhbar bihi, bai bukatan shi an bashi labari. Wa huwa wa'idun lahum aidan, wannan ma narko ne gare su, li'annahum yasma'una al-Qur'ana wa yuqra alaihim hina ad-da'wa, saboda su suna jin karatun Qur'ani kuma ana karanta musu lokacin da ake musu da'awa. Wa dhikrul mu'tadin aqiba dhikri ad-dallin, da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cikin wannan wancan ayan, wato farkon ayan, cewa su masu batarwa ne, sannan kuma ya san masu ƙetare iyaka. Qarinatun ala annahumul murad, wannan na nuna, wato qarina ce da cewa su ake nufi. Wa illa lam yakun lil intizamil kalam munasaba, in ba haka ba maganan, tsarin maganan bai da munasaba. Faka annahu qala, kaman dai cewa yake yi, inna rabbaka huwa a'lamu bihim, lalle Ubangijinka shi ya san da su, wa hum mu'taduna, su ne kuma ainihin masu ƙetare iyaka. Wa sammahumullahu mu'tadina, Allah ya ambace su da cewa su masu ƙetare iyaka ne. Wal i'tida'u adh-dhulmu, ƙetare iyaka ko shine zalunci, wato ɗora abu inda bai dace ba. Li'annahum taqalladu ad-dalal, saboda su sun yi koyi kwaikwayo da bata, min duni hujjatin wala nazar, ba da hujja ba, ba da bincike ba. So ko ake idan mutum ya kawo magana ya ce je ka duba littafi kaza ko je ka duba wuri kaza, kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka duba ka tabbatar da abin da yake faɗi, saboda zai yiwu abin da ya karanta ya karanta a bisa kuskure, ya kuma ya fassara a bisa kuskure. So idan ya refer ya ce je ka duba, ya mai da kai zuwa ga wannan asalin inda ya ɗauko magana, kaga ya taimaka, sai ka je ka bincika. Amma ba kawai da mutum ya ce kaza kaza kawai shi ka hau kai, kai ma kana kamar hawan kawara, kawai kana maganganu kana surutai ba. Fakanu mu'tadina ala anfusihim, anan sai suka kasance masu ƙetare iyaka ne makawunan su, wa mu'tadina ala kulli man da'awhu ila muwafaqatihim, sannan kuma sun yi zalunci akan wanda duk wanda suke kiran shi zuwa ga ainihin tsarin su. Nan malam yayi magana irin maganar Razi, ya ce wa qad ashara hadha, lalle wannan yana nuni ila anna kulli man takallam, ila anna kulla man takallama, zuwa ga cewa dukkan wanda yayi magana fi dini, yayi magana a cikin addini, bima la ya'lamuhu, ya faɗi abin da bai sani ba, aw da'a nasa ila shay'in ya'lamu annahu haqqun aw batil la ya'lamu, aw da'a nasa, ko ya kira mutane, ila shay'in, zuwa ga wani abu ko wani ra'ayi ko wata aqida, la ya'lamu annahu haqqun aw batil, shi bai da masaniyan cewa wannan abin da yake kiran mutane kai gaskiya ce ko ƙarya ce, fa huwa mu'tadin, shi wannan mai ƙetar iyaka ne, mai ƙetar iyaka ne, sa'annan zalimun li nafsi wa lin nas, azzalimi ne, ya zalunci kansa kuma ya zalunci mutane. Wa kadhalika kullu man afta, haka kuma dukkan wanda ya fatawa, wa laysa huwa bi kuf'in lil ifta'i, alhalin kuwa shi ba wato bai halatta gare shi, ba daidai yake da ifta'in ba, bai kai yayi fatawa ba, ya zauna yana fatawa, shi ma wannan zalimi ne, yana zaluntan kansa, yana zaluntan ainihin mutane. Daidai nan lokacin ya ba mu dama, muna roƙon Allah abinda muka faɗa daidai, Allah ya tara mu da masu sauraro gaba ɗaya cikin ladan, inda muka yi kuskure ko muka yi zamiya, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.